Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau Lahadi 13 ga watan Muharram, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam tana 1448, wanda ya daidai da 28 ga watan 2026 miladiya. Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallaci namu na Markaz Iqra a nan Kwanar Dawaki, Zaria Road, domin gabatar da muhadara wadda aka riga aka sanar mai taken halin da muke ciki da ya jawo mana ko menene mafita, wanda aka shirya manya-manyan malamanmu tun daga kan Barista Ishaq Adam Ishaq da kuma Dr. Abdallah Usman Gadon Kai za su gabatar, wanda shi Dr. Abdullahi Abdallah Gadon Kaya har yanzu ya yi tafiya, muna sauraron sa. In ya zo kafin mu gama zai dora, in ko bai zo ba to sai wani cikon. Amma abinda babban makasudin wannan lacca ba lacca ba ce ba ta kawai mu zo mu ji mu kabbara mu tashi mu tafiyar mu. Yanzu Najeriya yanayin da muke ciki ya fi ƙarfin haka. Yanayin da muke ciki yana buƙatar aiki, yana buƙatar jajircewa, yana buƙatar ɗaukar matakai, yana buƙatar kowa ya zubar da son zuciyarsa da personal interest ɗinsa, mas'alarsa ta kansa, ya dubi al'ummar, ya dubi musulunci, ya dubi ƙasar, domin ya ɗauki wani matsaya wanda zai fitar da kansa da al'umma da 'ya'yanmu da jikokinmu da za mu zo nan gaba. Rayuwarmu yanzu ta Najeriya ya fi ƙarfin me za a bani ko me zan samu. Duk wanda yake rayuwa akan me za a bani, me zan samu, in ni na samu al'umma duka ta halaka, to zai halaka kuma al'ummar su halaka tare da shi. Domin duk abin da ka samu a duniya dai za ka ci sai ana zaman lafiya. In aka shiga faɗa, aka shiga tashin hankali, ko shakka babu ba za ka iya rayuwa ba. To akan wannan ne muka ce mu kirawo kusan alhamdulillah duk wanda ya kalli cikin masallacin nan kashi 95 cikin 100 matasa ne. Ko matasan nan su ne daman ake sa ran za su gyara al'umma. Waɗannan duk tsohon da ya kai shekara 70 ya riga ya tafi. In mutum kirki ya rayuwarsa yana nan a mutumin kirki. In dattijo tsohon banza ne yana nan a tsohon banzansa. Wato mawuyaci ne ya iya canza wani abu domin jikinsa ya gaji. Waɗanda suke da canza al'umma ku ɗin nan matasan, kuma al'umma a ku ta sawa rai, kuma ku ne za ku gina rayuwarku. Kun ko koma 'yan bambaɗanci, 'yan maula, 'yan bangar siyasa, 'yan rufe ido makafi, to za ku ƙare a aikin banza, ba ku san meye mutuncin kanku ba, meye mutuncin ƙasarku ba. Ya kamata ku zamanto kuna da ilimi na addini, kuna da ilimi na zamani, kuna iya bambance abin da yake mai amfani da abin da yake mara amfani. Kuna ƙoƙarin gina al'ummarku da ƙasarku maimakon mutum ya riƙa kallon shi me zai samu ko me za a bashi. Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Ba tare da ɓata lokaci ba zan gabatar da ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na Najeriya gabaki ɗaya. Duk wanda aka ce Barista Ishaq Adam Ishaq yana jinsa, amma dai ka gan shi a media ko gan shi a masallatan Juma'a daban-daban a garin nan da yake huɗuba, tun daga masallacin Imam Bukhari na Rijiyar Zaki, da masallacin Juma'a na nan Badawa, da masallacin Juma'a na Brigade, da masallacin Juma'a na ɓangaren gabas, ɓangaren yamma na Rijiyar Zaki da Ɗorayi Babba, duk ga su nan dai. Sannan kuma duk wanda yake bin midiya zai ga ra'ayoyinsa da maganganu da yake akan ya za a yi a gyara ƙasa, ya za a yi mutane su zama al'umma na gari domin kowannen mai gida. Sannan kuma bayan hafizin Alƙur'ani ne kuma masanin dokokin lauyanci ne tunda ya kai barista. Wannan Ƙara amfanar da mu ƙwarai da gaske. Mai ido biyu ne, ba ido ɗaya gare shi. Zai kallo, in ya miƙa idon dama ya kalli Alƙur'ani da hadisi, in ya miƙa idon hagu ya kalli sakin layi, inda layin ya saki Ƙur'ani da hadisi ya faɗa mana. Don haka Allah ya mishi muwafaka, Allah ya taimake mu, kuma mu kuma Allah ya sa mu yi sauraro mai amfani, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da yake faɗa. Imam, falyatafaddal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Ikra a wannan unguwa ko gari na ina ne, na Tambura ne ko Dawakin Kudu? To malam ɗalib ya yi ƙoƙari, ya yi gabatarwa, ya faɗi kwanan wata, ya faɗi komai. Da haka abin da muke farawa da shi shine, ɗan adam ya kamata ya ringa tunani. Da Allah maɗaukin sarki ya halicci ɗan adam, Allah maɗaukin sarki sai ba wa ɗan adam hankali ya kuma ba shi basira. Haka Allah ta'ala ya wa ɗan adam. Dukkan wani abu ɗan adam yake buƙata, Allah ya tattala masa shi. Tun kafin zuwan ka bayan ƙasa sai da Allah ya tattara ma dukkan abin da zaka zo ka ji daɗin rayuwa da shi. Misali, Allah ya ce alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Allah ya ce shine wanda ya shimfiɗa muku ƙasa, alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was samaa bina'an, ya gina muku sama, daga saman nan wa anzala minas sama'i ma'a, sai Allah yake saukar muku da ruwa daga sama. In ya saukar da ruwan kuma fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, da wannan ruwan Allah yake fitar muku da kayan abinci da kayan marmari, duk wani abu da kuke buƙata, dan ya zama arziki, ya zama abinci a gare ku. Kaga tun kafin ka zo duniya Allah ya tattalan ma komai da komai. Shi yasa wani gurin tun da ya fara daga wajen khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum lara'ufur rahim. Har ka je gurin wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum anharan wa subulan la'allakum tahtadun wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Da Allah yana gaya ma tattalin da ya ma da tanadin da ya ma. Allah ma ya gabatar ma da tattalin da ya ma da kuma tanadin da Allah maɗaukin sarki ya ma. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya mana wannan tattali ya kamu bayan ƙasa, Allah bai ban mu haka kawai ba. Allah maɗaukin sarki kamar yadda na faɗa ya ba mu hankali, ya ba mu tunani, ya ba mu dokoki. Me ya amfanin wannan hankalin? Don mu fahimci gaskiya da shi. Me amfanin ido da Allah ya ba mu? Shine don mu gaskiya da shi. Me yasa Allah ya ba mu hankali? Shine don mu tunani, mai kai kawo akan abin da ya dace da wanda bai dace ba. Shi sa za a ga mutanen da ƙarshe suke komawa wutar jahannama, rashin amfani da waɗannan shine ya ja musu. Walaqad dara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Kaga da ba su amfani da hankalinsu ba, zuciya, ba su amfani da jinsu da ganinsu ba, sai Allah ya ce waɗannan kamar dabbobi suke, kai sun bi dabbobi lalace. Shi sa ɗan adam in baya amfani da hankalinsa, baya amfani da dokokin Allah, baya amfani da ganinsa da tunaninsa, to za ga ɗan adam ya koma rayuwa irin ta dabbobi. Sai ga ɗan adam ya zama wani dabba dabba, duk abin da yake shine daidai bai san shi ba, duk abin da ya san cewa wannan abin kuma daidai ne ba ruwansa da shi, ba abin da ya shafe shi da shi. Wannan shine hikimar da ya sa Allah maɗaukin sarki yake aiko manzanni Don su koyar da mutane abin da shi ne ya kamata. Shi sa Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Wannan shine tafarki nan da ke kira zuwa ga Allah ala basiratin, akan basira da ilimi. In baka da basira, baka da ilimi, zaka zama kamar dabba. Yanayin da Najeriya take ciki yanayi ne da ya kamata mu amfani da ilimi, mu amfani da hankali, mu amfani da tunani don mu fahimci cewa wai wani irin yanayi Najeriya ta faɗa a halin yanzu. Duk wani abu da ka sani mai kyau, to a Najeriya an kawar da shi ko kuma za a kawar da shi a nan gaba. Na farko dai ka san Najeriya tun a tsarin ta ma na farko ta ce ita ba ƙasa bace mai addini, domin ta kira kanta da secular state. Haka section 10 na 1999 constitution ya faɗa cewa Najeriya secular state ce, ba ta da addini. Sai dai section 38 ya ba kowa dama freedom of religion, ka je ka addini daga dama. Da haka a Najeriya wani zai iya cewa wannan speaker ita ce ubangijin, sai bauta masa, baka da yadda aka yi magana da shi. Wani zai ce zoben nan ne ubangijinsa, wani ya ce kyankyaso ne ubangijinsa, wani ya ce a saniya ce Ubangiji, ba yadda za ka yi shi, saboda ita ƙasar ba ta da addini, balle ka ce addinin Najeriya za ka yi. Sannan ƙasar ta ba kowa freedom na addini. Bayan wannan matsalar sai muka zo muka samu matsala ta rashin tsaro. Matsalar rashin tsaro, ba wanda yake jin cewa yana da tabbas a gidansa a yau. Ba wanda idan ya bar nan gurin yake da tabbas zai je gidan lafiya, balle a ce kai hanyar Zamfara ko kai Katsina ko kai Sokoto ko kai Kebbi ko kai Kogi ko kai hanyar Jos wajen Birom ɗin nan, baka da tabbas a cikin rayuwarka. To bayan rashin tsaro da muke da shi, sai kuma me? Ga rashin abubuwan gudanar da rayuwa. Abinci a Najeriya matsala ne, abubuwan yau da gobe matsala ne. Ƙasashen da ba su kai mu ba, za ka je ka tara abinci ba matsala ba ne a cikinsu. Bari ma misali da Ghana da Nijar. Zai wahala ka je Nijar ka ga ɗan Nijar komai talaucinsa ya fito ma da abinci nama. A Najeriya ba, yanda zan ce duk wanda yake da iyali nan, wanda ya abinci da nama yau a gidansa ya ɗaga hannu, za ka sha mamaki. Zuwa na Nijar na ƙarshe ina jin kwana 2 ne ko kwana 3, amma ko so ɗaya ba a ɗauke wuta ba. Na ga an ɗauke wuta ne saboda katin wutar da muke gidan, wannan katin ya ƙare, amma a garin ba a janye wuta ba. Haka idan mun je Ghana, na je Ghana na yi kwana 5, har na gama rayuwata a Ghana na taho, ba inda aka ɗauke wuta. Amma Najeriya haka muke? Ba tsaro, ba abinci, babu kayan rayuwa, wanda kuma ɗan adam da waɗannan yake yin motsi. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Idan muka kalli ita wannan Najeriya da har yanzu, za mu ga cewa matsalolin da muke ciki, me yake ja mana? Abu na farko da yake ja mana waɗannan matsalolin da muke ciki na rashin tsaro, na rashin abinci, na rashin shugabanci, na rashin kaza, na lalacewa komai, abu na farko da ya zama dalilin wannan shine saba ma Allah. Shugabanni su saba ma Allah, mabiya su saba ma Allah, kowa ya abin da ya ga dama. Al-Fudail ibn Iyad yake cewa Allah bai taɓa ɗauke ni'ima ba sai da wani sabo da aka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ba abin da ke tabbatar da ni'ima sai biyayya ga Allah. Kuma Qur'ani cike yake da wannan, domin Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Da a ce mutanen alƙarya, mutanen gari za su yi imani kuma su ji tsoron Allah, da mun buɗe musu albarkatun sama da ƙasa. Amma sai dai sun ƙaryata, wannan yasa muka damƙe su da abin da suka tsince suna tsururuta suna aikatawa. Kuma ko kuna cikin ni'imar, in dai za ku dage da saba ma Allah, to wannan ilima za ta kau. Misali, Allah ya gaya mana, ya ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un. Allah ya buga mana misalin wani gari. Garin ya kasance Alƙaryar ta kasance aminatan aminatan mutma'inna, ga aminci, zaman lafiya, ga nutsuwa. Kamar mun ce Allah wace irin nutsuwa? Yace ya'tiha rizquha ragadan min kulli makani. Abincinta da arzikinta yana zo mata a yalwace ta ko'ina. Idan aka zo aka ce ga zaman lafiya, sannan ga arziki yana zuwa, waye zai samu matsalar rayuwa? Babu. Amma suna cikin wannan, fakafarat bi an'umillah, sai suka kafirce, suka butulce wa ni'imar Allah. Fa adhaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un. Sai Allah ya dandana musu tufafi na yunwa, tufafi na rashin zaman lafiya, insecurity, saboda abin da suke aikatawa. Kai ka ɗauka kace da Najeriya ake. Duk mutumin da zai iya ba da labarin shekara 30, 40, 50 baya a Najeriya, ya san ba irin wannan rayuwa ake ba. Ya san rayuwa ce ta aminci, ya san rayuwa ce ta zaman lafiya, ya san rayuwa ce ta ba wani yunwa, ba wani damuwa a cikinta. Amma saɓan Allah shi ya ja mana wannan. Amma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Da abin da ya same ku na musiba, abin da hannunku ne ke aikata muku, dan ma Allah yana yafe da yawa. Shi sa Allah ya ce da Annabi sallama, ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsi, wa arsalnaka lin-nasi rasula. Iya daga cikin dalilin da ya sa muka tsinci kanmu a cikin wannan halin shine zalunci. Zalunci na shugabanci da zalunci na mabiya a tsakaninsu. Zaluncin shugabanci da zalunci na mabiya. Zaluncin shugabanni na farko ba su yarda su yi aiki da dokar Allah ba, amma sai suke amfani da man-made law, dokar da mutum ne ya yi. Misali, a Najeriya muna da constitution. Wannan constitution din shine supreme. Ba wata doka a Najeriya a gurin constitution ba, ba a gurina ba. Wannan dokar ko Allah ne ya kafa ta, in dai ta zama ta ci karo da constitution, to constitution ne ya zama zai sama. Haka yake a gurinsu. Sannan suna da sauran dokoki da suka yi don gudanar da ƙasa. To amma ita dokar ana bi? Ba a bi. Domin ita kanta dokar ta faɗa cewa wajibi ne a samu abin da ake kira separation of power. Separation of power shine ya zama executive suna cin gashin kansu, legislative suna cin gashin kansu, sannan kuma judiciary suna jin wato gishin kansu. To amma yanzu duk abin da shugaban ƙasa yake so a ƙasa, wannan 'yan majalisa na tarayya da Senate za su goya mai baya. In abin ma ya je kotu, za su goya mai baya. Kaga babu separation of power. Kaga dokar da suka kafa ma ba su yarda da ita ba. Duk abin da shugaba yake so na ƙasa, 'yan majalisa kowanne ya su goya mai baya. Sannan iya daga cikin abin da suka tsara a ciki, suka ce a samu rule of law. Rule of law ma'anarsa, in kana so ka fassara shi, shine nobody is above the law. Ba wani mutum da ya fi ƙarfin doka. Shi sa za ga in ka je constitution, tun daga section 1, section 1 ya yi magana akan supremacy na constitution, shine constitution ya fi kowace doka. Na biyu, subsection 2 kuma ya yi magana akan cewa kowa yana ƙarƙashin doka, har shugaban ƙasa yana ƙarƙashin doka. Da haka da doka za a aiki. Wannan dokar da kake gani, ta za gane akwai zalunci a ciki. Amfanin 'yan majalisar jiha, 'yan majalisar tarayya da Senate shine su ringa duba abubuwan da executive suke yi. Za su yi doka, sannan za su yi check and balance. In an kawo wani abu, su duba su gani zai cutar da al'umma ko ba zai cutar da al'umma ba. Kai, constitution ya ba su dama, suna da damar da za su impeaching shugaban ƙasa in ya zo da abin da ba daidai ba, za a iya impeaching sa. In gwamna ne ma, za a iya impeaching sa. Kuma ba akan komai ba, akan abin da ya shafi ita wannan al'ummar, abin da ya shafi ita al'umma din. Duk abin da aka zo za a cutar da al'umma, to wajibi ne 'yan majalisa sai abin da ya kamata. Amma yaushe ka taɓa jin cewa ga wani abu da zai cutar da al'umma, 'yan majalisar tarayya ko senators sun miƙe sun ce ba su yarda da wannan ba? Idan ma kalli hatta gwamnoni da muke kalla, Su kan suna da damar da za su neman ma al'umma sauƙi, amma a taƙaice abin da ake gudanar da rayuwa shine zalunci. To kuma ma talaka mu ƙyale junanmu ba. Yanzu ka ɗauki babur ɗinka ko mota ko keke ka kawai mai faci, in dai baka gurin, in ya duba ya ga ƙofa guda ɗaya, to zai samu allura ya ƙara ƙofa guda biyu. Idan 200 ne, za ka ba shi 600, kuma tare da cewa ya lalata ma tip zai wannan. In ka kalli security da muke da su, ka ɗauko wasu daga cikin 'yan sanda da wasu daga cikin sojoji da suke tsaya akan hanya, su kansu ba komai ba ne yake tsayar da su akan hanya, shine karɓar kuɗin mutane ta hanyar tilas. Dole ne ma kafin ka zo za ka tattali wannan kuɗin don ka ba su. A junanmu mu ƙyale kowa ba. Mutum da matarsa zalunci, mutum da 'ya'yansa zalunci. In ba zalunci ba, za a ga mutum gaba ɗaya albashinsa bai fi 50,000 ba, amma ya ja mata guda huɗu. Wannan wani irin zalunci ne? Kuma in ya tashi sai ya ringa neman unguwanni masu sauƙi. In a cikin gari ne, ya kai wata Rimin Kebe, ya kai wata Gayawa, ya kai wata Kurna, ya kai wata Bacirawa. Kaga dukkanin hayar bata wuce wata 6 25,000 ba. Da haka gaba ɗaya gida huɗu zai biya 200,000 ne. Ba zai je irin Rijiyar Zaki ba inda zai biya 700,000, miliyan 1, miliyan 1,500,000 a gida ƙwaya ɗaya. To wannan zaluncin da muke wa sashen mu iya daga cikin abin da ya sa Allah maɗaukin sarki zare kansa daga cikin al'umma. Domin Allah da kansa hadisul kursi ya faɗa, ya ce: "Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum Muharram." Na haramta kai na zalunci, na sanya shi ya zama haramun a tsakaninku. Na daga cikin abin da ya ja mana wannan matsala shine corruption, cin hanci da rashawa. Wannan cin hanci da rashawa, kar ka ɗauka sai 'yan sanda, kar ka ɗauka sai soja, kar ka ɗauka sai kotu. A ko ina ana wannan cin hanci da rashawa. Me cin hanci da rashawa? Ka ba da kuɗi ka karɓi abin da baka cancance shi ba. To a makaranta ma ana yi, a bayar da kuɗi a karɓi certificate na ƙarya, a bayar da kuɗi a ci jarabawar ƙarya, duk wannan ana yi. To wannan corruption shi ma iya daga cikin abin da ya taimaka ya jawo wannan matsalar da muke ciki ta tsanani da kunci. Kuma hatta da yawa daga cikin hukumomin da ake tsarawa domin su yi maganin corruption a ƙasa, to su ma waɗansu daga cikinsu da corruption ɗin suke rayuwa. Su ma waɗansu daga cikinsu da corruption ɗin suke rayuwa. Na daga cikin abin da ya sabbaba mana shine cin amana. Cin amana al'umma, cin amana shugabanni suna yi, talakawa suna yi. Bari mana misali akan talakawa cin amana su. Lokacin zaɓe ya zo, ka zaɓi wani mutum da bai cancanta ba, ko kuma a'a, akwai wanda ya fi cancanta, sai dan dangantakarka da shi kana ganin za ka samu wani abu, ko kuma duk lokacin zaɓen ya baka wani abu. To wannan cin amana ne, domin ka je ka taimaka an ɗauki jagorancin al'umma an ba wa mutumin da bai cancanta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Muslim ya ce: "Idza duyyat al-amanatu fantaziri sa'a." Idan aka tozartar da amana, to ku jira tashin alkiyama. Sahabbai suka ce: "Kaifa ida'atuha ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yaya ne tozartar da amana ya ma'aikin Allah?" Yace: "Idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziri sa'a." In kaga ana bayar da abu ana danganta shi zuwa ga wanda bai cancance shi ba, to ka jira tashi alkiyama. Ɗaya ce daga cikin musibin tashin alkiyama. Akwai shugabanni da yawa, kai kanka idan aka ce a cikin 'yan takarkarin nan sun fi kowa, za ka ce ba su ba. Suna nan da yawa, wayansu a ƙasa, wayansu a jiha, wayansu a local government, wayansu a matakin senate, waɗansu a matakin reps, waɗansu a kaza, waɗansu a kaza. To mutumin da ya wannan cin amanar, shi kuma baya so a ci amanarsa. Domin idan za ka zaɓi mutum, dole ka zaɓe shi ne akan competency. Wane ya cancanta, zai iya duk wani requirement da ake buƙata, wane ya zama gwamna zai zama, ba na ya cancance zama ko ɗan majalisa ko senator ko shugaban ƙasa. Amma fa saboda rashin wayewar mu, kuma har yanzu mu gane mu waye ba, za ga wani mutum ƙwaya ɗaya a Kano ko a Katsina Ko a Kaduna, shi abin da ya fahimci cewa wane ne ɗan takara, ko ya cancanta ko bai cancanta ba, shi zai sa muku. Ku kuma da yake wawaye ne, sai ku yadda kuma ku je ku zaɓi wannan ɗin. Mutum yana gidansa ya sha shayi, rabanta da talauci ma ya manta, bai san ya shinkafa take ciki ba, bai san ya fetur yake ciki ba, bai san hanyar insecurity ba, a jirgi yake yawo. Kawai sai ya zauna a fadarsa ya ce ku zaɓi wani a gwamna, ku zaɓi wani a mataimaki, ku zaɓi wani a sanata, kuma sai mu yadda. Kuma la'alla bai fi mu ilimin addini ba, la'alla bai fi mu ilimin boko ba, la'alla bai fi mu zama a cikin gari ba, la'alla bai fi mu wayewa ba, amma sai mu yadda. Kaga wannan cin amana ne, cin amana ne. Dole ne a fitar da ɗan takarar da yake ingantacce, kuma dole ne duk wani mutumin kirki ya zaɓi wannan ɗan takarar ingantacce domin a samar wa al'umma abin da za a yi musu mai sauƙi. Kullum ina faɗa wani ɗan majalisa a Borno, ana kiransa Betara. Betara, na san aikace-aikacensa saboda zuwa biyu da nake yi, da aikinsa da ba aikinsa ba, duka tattarawa yake yi wa al'umma. Shi sa a local government ɗinsa ta biyu da duk inda yake wakilta, yau idan Betara ya fito takara, ba wanda ya sai fito takara don ba za su zaɓe ka ba, ba za su zaɓe ka ba. Komai yana yi, suna jin daɗin mu'amala da shi. To irin wannan mutane ake so a zo a samu. To amma mu da kanmu mukan ci amanar junanmu, tare da Allah maɗauki sarki ya ce mu kiyaye amana. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. To da haka iya daga cikin abin da ya ja mana shine cin amana. Shugabanninmu su ci amanar mu, mu ma mu ci amanar kanmu da kanmu. Na daga cikin abin da ya ja mana shine rashin aiki da doka. Dokokin da muka tsara, na yi bayani, ba mu aiki da su, ba ma yi. Mu kalli section 42 na 1999 Constitution, ya yi magana akan haramcin discrimination saboda addini ko yanki ko fata ko kabila ko wani abu. Ba za a bambance kowa da kowa ba, za a yi adalci. Amma ina tabbatar ma kai ka san dai da 'yan kudu da 'yan arewa ba ɗaya kuke a Najeriya ba. Bari ma misali, an sace wasu yara a Oyo, ba sai na lissafa, ka ɗauki kalli irin matakan da aka ɗauka. Amma a arewa an sata a Kaduna, an sata a Niger, an sata a Katsina, an sata a kaza, wurare daban-daban an sata. Kaga an ɗauki mataki irin rabin wannan matakin? To kaga ashe dokokin ba mu aiki da su, domin muna nuna wani ɓangare ƙauna, wasu kuma muna nuna musu ƙiyayya. Mu kalli abin da ya shafi 'yan Jos, wannan faɗan da aka yi, ina jin na manta sunan garin, amma dai a taƙaice manyan su suka haɗu suka tafi gurin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya karɓe su, aka ba mutanen biliyan 2 tare da cewa za a sa musu kyamarori. Amma a arewa a kashe 60, a kashe 70, a kashe 80, ka taɓa jin irin wannan tagomashin ya biyo baya? Ya biyo. Wannan discrimination ne. Amma me ya ja wani yazo ya ce to wannan laifin waye? Yanda zan tambaye ku ce wannan laifin waye, abinda za ku ce za ku laifin shugaban ƙasa ne. Ba laifin shi ba ne, laifinmu ne mu 'yan arewa, domin ba mu san kanmu ba, ba mu san me ya kamata bi ba. Mu 'yan arewa laifinmu ne. Waɗancan 'yan Jos, da gwamnan da ya wuce da wanda ya biyo bayansa da wanda yake a kai da duk wani babban ɗan siyasa a garin, su ne suka tattaru suka je gurin shugaban ƙasa da bukatarsu. Yanzu kana tunanin, bari mana misali, a Kano akwai wata matsala da za ta taso da ta shafi al'umma, kaga Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kaga Malam Ibrahim Shekarau, kaga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kaga Injiniya Abba Gida Gida, ka gansu sun haɗu don waɗansu matsala ta Kano su tafi gurin shugaban ƙasa su karɓo mana? Za su iya? Gashe matsalar mu ce kenan. Ba za su iya ba. Sai dai wannan yana faɗa da wannan, wannan yana gaba da wannan, shi wannan dole jagora ne, shi kuma wannan dole mabiyi ne.
Wannan dole kaza ne, wannan akan wannan rigima kawai suke, ba kan rigima al'ummar su ba, kan rigima al'ummar su ba. Kuma yana daga cikin illar da aka yi mana a arewa, ka kalli duk wani gari na arewa, sai kaga da tsohon gwamna da sabo ba a shiri. Kalli Jigawa, ka taba ganin da Sule Lamido da wannan da Badaru da Saminu sun haɗa a waje ɗaya don matsalar Jigawa, sun tafi federal government su kwato hakkin Jigawa? Ba za su yi wannan ba. Mu kalli kwanan abin da ya faru a Zamfara, ana rigima da ƙaramin minista da Abdulaziz Yari da kuma gwamna Dauda. Dama ƙyale irin su Yariman Bakura, duk ƙyale waɗannan guda uku. Kalli irin bala'in da Zamfara take ciki, amma sun zo suna faɗa da juna, suna yi juna sharri, ko kuma suna faɗar abin da suka sani game da juna. Dan ba zan kira sharri ba, ko in ce daidai ne ko ba daidai ba ne, amma dai suna faɗar aibun juna, ko yaransu suna faɗar aibun junansu, ma'ana dai suna rigima da junansu. Amma ba za su haɗu su ukun nan ba, su haɗu da sauran domin matsalar insecurity da ke Zamfara, don aƙalla samu sauƙi. Kaga ba za su yi wannan ba. Amma da suke na kudu suna iya haɗa kansu, shi isa in suka nemi abu za a samu. Amma mu in mun nema ba ma nema balle mu samu. Da haka kullum mu a rigima muke da tashin hankali. To da haka akwai rashin aiki da doka, kai akwai rashin shugabanci na gari, akwai rashin shugabanci na gari. Wane ne shugaba na gari? Shine shugaban da kullum abin da ke cikin ransa shine al'ummarsa, jin daɗinsu da walwalarsu da kwanciyar hankalinsu, amma ba abin da shi shugaban zai samu ba. Dala muna gane? Shugabannin da za su riƙe ku da gaskiya kullum suna ƙoƙarin su promoting abubuwan da za su taimake ku. Amma 80% na shugabannin Najeriya, a ƙasa mutum yake ko a jiha yake ko a local government yake, 80% ɗinsu ba su da wata buƙata sai dai samun kuɗi da tara su don kasi talauci, 'ya'yansu kasi talauci, danginsu kasi talauci. Wannan shine abin da yake a gabansu. Da haka duk hanyar da za su samu kuɗi za su yi. Ƙarya nawa suka mana? Aka zo aka ce mana idan an cire subsidy talaka ne zai ji daɗi. Dan Allah, da aka cire subsidy, daɗi kuka ji ko wahala kuka ƙara shiga? Yanzu aka zo aka ce ga wani tax reform bill, shi ma wannan tax reform bill ɗin in an gabatar da shi talakawa ne za su ji daɗi. Ta yaya wani talaka zai ji daɗi? Duk policies ɗin ba wani talaka a ciki, ba wani talaka a ciki. To shugaba na ƙwarai shine wanda zai aiki da doka. In gwamnatin musulunci ce, ya aiki da dokan musulunci. Sannan kuma in irin wannan kwamalin ne, ya aiki da dokokin ƙasa don ya zanto cewa ya taimaki al'umma, ya kai su zuwa gaci. Dan na rantse muku da wallahi tallahi billahi, da za a ce za a yi aiki da constitution yadda yake, a yi aiki da dokokin ƙasa yadda yake, wallahi da yanzu al'umma ba a cikin wannan halin take ba. To ba sa aiki da shi, abin da suka ga dama suke yi. To wannan iya daga cikin dalilan da suka sa muka tsinci kanmu a halin da muke ciki yanzu. Wato iya daga cikin abin da ya jefa mu wannan hali shine rashin ƙauna da kishin ƙasa. Duk ɗan Najeriya in ya samu dama, yanda za a samu wani a cikin nan a bashi gwamna, duk sai ya sace kuɗin. Kaga dai a masallaci ne ana bashi zai fara sace mutane kuɗi. Saboda me? Ba kishin ƙasar sai kishin aljihu. Kuma kuɗin nan fa yanzu ai duk mu ba mu da kuɗi, amma muna rayuwa ko ba mu rayuwa? Muna rayuwa. Su ba kuɗi amfanin su shine ka ci, ka sha, kai sutura, kai magani don ka samu damar bautatawa Allah. Wannan kawai shine. Amma in ba haka ba, in duniya ce za ka gama tarawa, iya wanda za ka ci kai sutura su za ka yi amfani da su, sauran za ka ajiye su, kuma za a ma hisabi a kansu. To da ka iya daga cikin abin da ke ja mana wannan shine rashin kishin ƙasa ko yankin. Yanzu ka ɗauko arewa, ta yadda za gane ba mu da kishin yanki, duba halin da arewa take ciki tun daga zamanin PDP har zuwa wannan zamanin na APC. Kullum arewa baya take, kullum arewa baya take, kullum arewa baya take. Amma tambayar da zan yi, ka taɓa ganin 'yan arewa sun haɗu Don ya zanto cewa wannan yankin nasu sun yi abin da ya kamata a kansa. Yanzu ka dubi yadda gwamnati ke tafiya. A yanayin da gwamnati ke tafiya, ba mutanen da suke promoting wannan gwamnatin irin 'yan arewa, mawaƙan arewa, influencers na arewa, 'yan siyasa arewa, gwamnonin arewa, 'yan majalisa arewa, sanatocin arewa da yawansu, kai da talakawan arewa, duka ba abin da suke promoting sai wannan gwamnati. Alal aƙalli in ma gwamnatin kuke so, ku rubuto ajandojinku aƙalla guda 15 ko 20, ku zauna da shugaban gwamnatin. Mun yadda za mu yi ku, amma in mun yi ku za ku yi mana kaza, za ku yi mana kaza, za ku yi mana kaza, za ku yi mana kaza. Wannan shine wayewa. Amma wani shinkafa buhu ɗaya fa aka bashi da 10,000, zai fito ringa zage-zage a media. Shinkafa fa da 10,000, wani 100,000 aka bashi, wani 200,000 aka bashi. Akan wannan ya fito yana yin abin da yake ganin shi ya kamata yi. To kaga ba mu da kishin ƙasa, ba mu da kishin yankinmu. Iya daga cikin abin da ya ja mana kai gaba ɗayan ma ba mu da ƙaunar juna. Mu a matsayinmu na musulmai ma Allah ya ce mu so juna. Haka Allah ya gaya mana. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Mu kamar gangar jiki ne. Yanda wannan dan yatsa zai yi karkare, Allah ya kiyaye, to sai ido na yaki gani, sai na zo ina zazzaɓi. Amma dan Allah haka muke ji yanzu. Kana jin ciwon, kana jin pain da 'yan Zamfara suke ji, kana jin pain da 'yan Katsina suke ji, kana jin pain da 'yan Sokoto suke ji. Duk wannan damuwar da suke ciki, ka kalli fa irin ta'addancin da ake mana. Kwana-kwanan da aka samu general na soja, major general na soja na arewa, 'yan ta'addan da suka kashe shi, amma wani mataki aka ɗauka? General Alƙali haka kawai waɗansu 'yan iska a Jos suka tare shi suka kashe shi, wani mataki aka ɗauka? Kwanan nan waɗansu dattijai guda biyu, ɗaya shugaban ƙungiya ne na Izala, ɗaya shugaban PDP APC ne na local government, duka yanzu an kashe su. To kana jin wannan abin yana daga cikin abin da ke damunka a rayuwarka? To yayin uwa, a taƙaice wannan matsalolin sai suka sababa mana da insecurity, da yunwa, da fatara, da koma baya, da rashin haɗin kai. Wannan shine halin da muke ciki a yanzu, kuma waɗannan dalilan su ne suka ja mana. Waɗannan dalilan su suka ja mana. Amma me abu na farko da zai gyara mana wannan al'amuran? Wallahi shine samar da shugabanci na gari. Wallahi shine samar da shugabanci na gari, shine abu na farko. Wannan shekara shekara ce ta ji a ranka cewa ba wanda zaka zaɓa dan zai baka shinkafa, ba wanda zaka zaɓa dan zai baka taliya, ba wanda zaka zaɓa dan zai baka kuɗi. A'a, wanda zaka zaɓa shine wanda zai yi ƙoƙari a samarwa da wannan al'ummar sauƙi. Kuma wannan ba ana magana shugaban ƙasa ba ne kawai. Ko a ina ne, ko shugaban ƙasa ne, ko gwamna ne, ko ɗan majalisar tarayya ne, ko sanata ne, ko ɗan majalisar jiha ne, ko ciyaman ne na local government, kar ka zaɓi kowa sai wanda zai kawo wannan al'ummar sauƙi. Yanzu idan dan taliya kake zaɓe, ina wacce aka baka a 2023, tana ina? In dan atamfa kake, ina wacce aka baka a 2020? In dan kuɗi kake, ina kuɗin da aka baka a 2023, ina suke? To za ka zo karɓi kuɗin da za ka yi amfani da shi a sati ɗaya, amma kuma za ka yi shekara 4 kana cin wahala. Kuma duk matsalar da kuke ganin muna ciki, wallahi ku ɗora ta akan laifin mutane guda uku in dai a shugabanci ne: gwamnoninmu, sanatocinmu, reps ɗinmu. Yanzu gwamnonin nan gaba ɗaya, inda za a zo a ci a grant ɗinsu an janye musu biliyan 5-5, haɗuwa za su yi tafi gurin shugaban ƙasa, dole sai an dawo musu, in ba haka ba su ma ba za su yi kaza ba. Dan Allah, wannan kuɗin sun kai darajar mutanen da ake kashewa? Malam, kalli wulaƙancin da ake mana fa. Mace aka kama ta, wani ya zo yana raping ta, aka yi bidiyo aka turo mana mu gani don baƙin ciki ya kashe.
Wani yana bani labari a Katsina, ya ce wani abu da ya taɓa bashi mamaki shine waɗannan 'yan ta'addan suka shigo gari, suna shigo wannan garin kawai sai suka tarar ana suna, an sa miyar taushe tana tafasa. Suka ce, "Ina jinjirin?" Aka ce, "Ga jinjirin." Kawai suna karɓar jinjirin kamar wani abin arziki ya sai masa, kawai suka tsoma shi a cikin miyar taushe. Wannan fa al'ummar mu ne. A wannan kaskancin muke rayuwa fa, a wannan kaskancin muke rayuwa. Kuma shugabanni suna nan ba inda suka je. 'Yan majalisar tarayyar na nan, sanatocin na nan, gwamnonin na nan. Wanda ina tabbatar ma waɗannan da za su kalli shugaban ƙasa su ce ga matakin da suke so a ɗauka don in zanto an yi maganin wannan matsalar, wallahi da za a yi maganin matsalar. Amma da yawa daga cikin gwamnoni ba abin da ke damuwa da su sai kuɗi da siyasa. Yau za a kashe muku mutum 20, gobe za su je su yi taron siyasa. Yau za a kashe muku mutum 50, gobe za su je su yi taron siyasa. Yau za a kashe muku babban mutum, jibi za su je su yi taron siyasa. Me yasa? Saboda suna ganin mu wawaye, suna mana hukuncin cewa mu tumakai ne. Domin in ba tinkiya ba, ba yadda za a zo ana kashe ka, ana kashe ka, sannan kuma kana tare da mutum. Shi yasa bana manta na taɓa ganin wani jawabi na Malam Abdul Muttalib, ya ce shi yana shugabannin ƙasa murna saboda sun samu mabiya tumakai. Eh mana, ana musu murna saboda wanda suke jagoranta ba za su iya ɗaukan kowane irin mataki ba. Ko da matakin kai amfani da ƙuri'a ne wajen ka canja mutum, ba za su iya ba. To wallahi mu gane, mu daina damuwa da wani shugaban ƙasa. Gwamnoninmu su ne matsalarmu da yawansu, sanatocinmu su ne matsalarmu da yawansu, 'yan majalisunmu su ne matsalarmu da yawansu, manyan 'yan siyasanmu da ke iya taɓa alli da wanda ya kamata su taɓa alli, to waɗannan su ne matsalarmu. Ko mu kuma ba mu da hanyar da za mu yi maganin su. Mu ba 'yan ta'adda ba ne, mu ba 'yan rigima ba ne, mu ba 'yan daba ba ne. Abin da za mu iya shi ne wannan ƙuri'ar, wacce da taka da ta limami da ta fasto duk ɗaya ce. To wannan ƙuri'ar da ita za mu yi amfani mu zaɓi mutumin kirki wanda zai mana abin da shi ne ya kamata. Amma idan muka je muka yi abin da muka ga dama, to akwai ranar da za ta zo kuma za mu ci gaba da ganin abin da ba shi muke so ba. Da haka iya daga cikin abin da zai ba mu mafita shine komawa zuwa ga Allah. Zan rufe da wannan. Mafitar mu ta farko shine komawa zuwa ga Allah. Mu koma gurin Allah. Duk wannan bala'in da muke ciki, mu gyara tsakaninmu da Allah. Na ja mana ayar walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. In mun koma zuwa ga Allah da gaske, to shi kuma Allah madaukin sarki ya mana alkawarin zai ba mu rayuwar jin daɗi. Dan Allah da kansa ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, sai ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. Duk wanda yake aiki nagari, mace ne ko namiji, yana mumini, to za mu rayar da shi rayuwa ta jin daɗi, rayuwa tsarkakakkiya. Muhammadu Aminu Shingiti a cikin Adwa'ul Bayan ya ce wannan falanuhyiyannahu hayatan tayyiba a gidan duniya ne. Ashe inda za mu yi imani, mu aiki nagari, mu koma ga Allah, Allah zai ba mu rayuwa ta jin daɗi. Bayan wannan, sannan Allah maɗaukakin sarki kuma zai sa sai Muhammadu Aminu Shingiti ya ce domin ga karina nan ta nuna ga abin da za a yi musu a lahira. Amma abin da ya sa muke ganin wannan kuncin, sai da Allah ya gaya mana wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wa la'adabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Allah ya ce duk wanda ya kauda kai daga littafin, duk wanda ya kauda kai daga shiryar mu, to rayuwar kunci ta tabbata a gare shi. Dan Allah ya ji rayuwar kunci muke ko kuma rayuwar daidai? Malam, a tsakaninmu fa abin da za mu iya daina mun ki mu daina. Mazinata na nan na yawo a tsakaninmu ba dare ba rana. Yanzu an samu wayewa, har zina ake da matan aure. Yan matanmu suna nan ba abin da suka shagaltu da shi sai lesbianism, mace da mace, maza sai homosexual. Ba abin da muka damu da shi sai wannan, sai tsafi, ai asiri, ai tsafi, a saci dukiyar gwamnati, a ci amanar al'umma. To.
Wannan shine abin da muka sa gaba, shi sa muka samu rayuwar kunci. Muka samu rayuwar kunci halin da muke ciki a yanzu. To gaskiya mu koma ga Allah. In mun koma ga Allah, to Allah zai karɓe mu. Shi sa Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin suratul An'am, walaqad arsalna rusulan min qablik la walaqad arsalna ila umamin min qablik fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un laula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin kasat qulubuhum wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ya ce mun aika wa al'umma da yawa kafin kai manzanni, sai suka kareta su. Da muka tashi sai muka kama talauci da cuta da rashin zaman lafiya da kunci da rashin walwala. Amma Allah ce me yasa muka yi musu haka? Mun yi musu haka ne don su zo su kaskanta a gaban mu su dawo zuwa gare mu. Da insecurity da yunwa da fatara da zalunci shugabanni da muke da shi da cin amanar talakawa tsakaninsu. To duka wannan Allah ya aiko mana da bala'i ne yanzu dan mu me? Dan mu kaskanta a gaban Allah, mu gyara tsakaninmu da shi ko mu roƙe shi. Amma sai Allah ya ce falaula idza'akum ba'suna tadarra'u, dan me lokacin da bala'inmu da musibar mu suka zo musu ba su kaskanta a gaban mu ba? Allah ce cuta biyu ce, duk wanda ga bala'i ya zo masa bai koma zuwa ga Allah ba, to yana da matsalar cuta biyu. Walakin qasat qulubuhum, zukatansu sun bushe, ba sa jin wa'azi, ba sa jin azaba, ba sa jin gargaɗi. Sannan abu na biyu, wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, sannan shaytan ya ƙawata musu abin da suke yi suna ganin daidai ne. To da haka yan uwa, matakin mu na farko mu koma zuwa ga Allah. Na biyu, matakin mu na samun nasara wallahi shine ya zanto cewa mun zaɓi shugabannin da za su yi aiki da dokokin ƙasa yadda suke. Mu zaɓi irin wannan shugaban ɗin, wannan shugaban masu tausayi, masu jin ƙai, wanda al'ummar su take a gabansu. To wannan yana da cikin hanya. Hanyar mu na uku, zaɓe. Wannan zaɓen na sha faɗa, na faɗa a huɗu ba yau ma zan maimaita. Zaɓe ne tsakanin azzalumai da talakawa. Zaɓe ne tsakanin macuta da wanda ake cuta. Zaɓe ne tsakanin maciya amana da wanda ake cin amanarsa. Da haka dole talakawa, dole al'ummar musulmi su zaɓi mutumin da zai kula da addininsu, ya kula da yanayinsu na rayuwa. Kar ka yadda ka zaɓi wani don zai baka 10,000, 20,000, 50,000. A yi zaɓe akan credibility da competency. Wani sai zai ce an kun zaɓi mutanen kirki ba za su ci ba. A'a, sau nawa aka zaɓi mutanen kirki suka ci? Lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya fito zai takarar gwamna, ya ɗauka zai ci? Ba shi da kansila, ba shi da gwamna, ba shi da ciyaman, ba shi da kowa. Abin da yake da shi shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai kuma talakawa kuɗin nan su ne suke goya mai baya. Amma saboda Allah shine kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, ya ce Shekarau ne gwamna a 203, a 2003, kuma haka Shekarau ya zama gwamna 2003, ya zo 2007, ya zo har 2011. To da haka in mun sa mutanen kirki a gaba, mun yi zaɓen nan dan Allah, to za mu yi nasara. Kaddara ma mun zaɓi mutumin kirki amma ba mu ci ba, mun yi abin da ya kamata ko mu yi ba? Mun yi. Kuma Allah ya fattaqullaha mastata'tu. To waɗannan za su taimaka mana. Sannan in na ce a zaɓi wanda suka cancanta, ba fa sai gwamna ko shugaban ƙasa ba, 'yan majalisun da za su tilasta gwamna. Yanzu a baya zamanin Goodluck Ebele Jonathan, mun ga yadda Senator Kawu Sumaila lokacin rep ne, da shi da Aminu Tambuwal suka ringa rigima da federal government akan abin da zai cutar da arewa. A zamanin Buhari mun ga yadda su Bukola Saraki suka ringa rigima da Buhari akan abin da suke ganin cewa zai cutar da arewa ko zai cutar da al'umma. Sannan zamanin Obasanjo mun ga marigayi a Gali Na'Abba, Allah ya kansa da rahama, mun ga yadda ya ringa gwagwarmaya yana rigima da shugaban kasa, bai yadda a tazarce ba, bai yadda a cutar da mu ba. Amma suna yanzu duk abin da aka kawo, yassa, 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 kawai shi yana wuce. To ba irin waɗanda muke so, muna son mu samu jajirtattu wanda za su ɗauko wannan al'ummar daga halin da suke ciki su dawo da ita kan daidai. Amma na yanzu akwai 'yan kaɗan daga cikinsu wanda kila za su iya yi ko kuma an fi ƙarfinsu ne, amma dai wannan shine abin da yake faruwa, kuma wannan shine halin da muke ciki, a kansa ne muke neman mafita.
Lalle mu ji tsoron Allah, mu yaɗa wannan manufar, mu yi zaɓe don Allah. Ba ta muka a zaɓi wannan ba wani ba. Duk wanda za ka zaɓa, ka tabbatar ya cancanta ka zaɓe shi. Wannan shine zai saka kuɓuta a gurin Allah, kuma wannan shine zai taimaka mana. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.